Haske hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye duk inda kuke a faɗin duniyar nan, wato gidan talabijin na PNB wanda ke zuwa daga nan babban birnin tarayya Abuja, muna muku albishir cewa yau ma za mu ci gaba da tattaunawa ne akan al'amuran da suka shafi tsaro. Kun san cewa in babu tsaro babu zaman lafiya, in babu zaman lafiya ba ci gaba. Kowace ƙasa ce, kowace jiha ce, kowace yanki ce, kowace lardi ne, idan babu zaman lafiya babu wani ci gaba da za a taɓa samu. Don haka kenan ashe muna fuskantar ƙalubale musamman ma dai a yankunan jihohin arewa guda 19 da yake wannan ƙasan. Don haka ne ma su kansu a gwamnonin waɗannan jihohi suka yanke shawarar gudanar da wani taro a ranar Asabar ɗin nan gobe kenan idan Allah ya kai mu, domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi tsaron da kuma harkokin ci gaba a yankunan su gaba ɗaya, wato a jihohin na 19 na arewacin ƙasar nan. Don haka ne na gayyato Malam Ibrahim Shaibu Gadan Gayan wanda ya saba fashin baki akan al'amuran yau da kullum. Kuma bari in wannan ba ni da wannan dama a mishi marhabin lale.
Yawwa, barka da Malam Abdullahi.
To Malam Ibrahim, kawai kai tsaye bari mu ba ta ɓata lokaci ba.
Gaskiya ne.
Ka san cewa kamar yadda na bayyana yayin da gwamnonin ƙasar nan suke shirin gudanar da babban zaɓe, babban taro a kan tsaro da ci gaban harkokin tattalin arziki. Sai kuma gashi an yi awon gaba da wasu 'yan mata ɗaiɗai har guda shida da wani yaro ɗan shekara 16 a yankin ƙaramar hukumar Bwari da ke yankin Abuja. To idan muka ce bari mu ɗan waiwaya mu fara da su taron nan da suke da niyyar yi. Duk da yake wasu na cewa taron shan shayi ne, amma mu a wannan gidan talabijin a wannan zaure za mu yi su fatan alheri. Domin ba za mu ce kawai taron shan shayi ba, domin kuwa ba don komai ba, don mu musu kyakkyawan zato da cewa za su yi mana alheri ne. Kuma maganan ko da adawa ce, yan adawa ke yi cewa taron shan shayi ne, ai a cikin gwamnonin nan ba jam'iyya ɗaya suke ba, suna jam'iyyu da dama da dama. To wannan adawa ne, kuma ba za ka ɗauki wuƙa ka soka ma cikin ka kai kirari ba. Don haka kai ya ka dubi irin wannan taro wanda ke an saba gudanar da shi a ƙasar nan, ba yau gwamnonin nan na arewa suka fara gudanar taro ba, amma kuma har yanzu wannan batu na matsalar tsaro ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Alhamdulillah, kamar yadda kace dama taro na gwamnoni ko shugabannin al'umma a ƙasar nan ba yau aka fara ba. Ko a shekarar nan ina jin an taɓa taron gwamnoni na arewa. So abin da ya sa za mu yi musu kyakkyawan zato, ai dama abin da shi talaka yake so ya gani kenan. Idan talaka ya koka, yana so ya ga shugabanni kuma sun nuna cewa sun ji koken al'umma, Sun yi abin da ya kamata.
sun yi abin da ya kamata.
To ta wani hanya za mu san sun ji kuma suna ɗaukan hanyar gyara?
Mu gani a ƙas.
Mu gani a ƙas. To kaga mun fara gani a ƙas. Abin ya dame su, sun ce to ya kamata duka mu taru mu zanna mu ga hanya da zai haifa mana ɗa mai ido.
Haka.
To abin da ya sa kuma muke tunanin eh lalle ɗin da gaske kila mu samu tafi ɗa mai ido shine yadda ɗan bayanan da ya same mu, abubuwan da za a tattauna cikin taron a dunkule dai kamar sun kasu kashi biyu. Akwai abin da ya shafi security issues, wato al'amura da ya shafi sha'anin tsaro, sannan akwai abin da ake kira regional progress ko regional development, abin da ya shafi ci gaban al'umman ƙasar arewa gabaki ɗaya. To a ƙarƙashin na security suna so su yi karatun gabaki ɗaya comprehensive irin tun da wannan al'amuran rashin tsaron ya fara arewa zuwa yanzu. Wani nasarori aka ci, sannan wani cikas aka samu.
A yayin da ake yaƙin wannan ta'addancin. Sannan suna so kuma su duba shin ainihin wannan tsari da suke bi na yakan wannan ta'addancin shine ma tsarin da ya kamata a yi amfani da shi?
Ko ana samun nasara?
Ana samun nasara da wannan tsari? In ba a ci, sannan wannan taron suna so su tattauna su ga explore a durable solution.
Wato su lalubo.
Hanyoyi, su lalubo hanyoyi, ingantattun hanyoyi da za a tunkari wannan yaƙi da ta'addancin. To kaga wannan za mu fatan alheri. Allah ya sa tare ya tattauna wayannan ma'udai, kuma Ubangiji Allah ya sa su tattaro masana security da malaman jami'o'i wanda suke da tarihi da za su iya gaya musu, su ba su shawara akai, dan ba dukansu ba ne Allah ya ba su iko da mulki. Amma ba masana ba ne na fannoni daban-daban, sai a aiki da waɗanda ya kamata. Abin da ya shafi kuma regional development, suna so su dubi tattalin arzikin gabaki ɗaya yankin arewa da kuma social cohesion, dangantakan zamantakewan arewa. Don shi wannan ma yana cikin ɗaya daga cikin abin da yake samun mana matsaloli na tsaro a ƙasa a arewa.
Haka ne. To kaka, kana cikin bayani sai gashi mun sami Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna. Malam Haruna, kana jin mu?
Ina jin ku.
Alhamdulillah. Kuma kana sane da taron da gwamnonin jihohin Arewa 19 za su gudanar gobe Asabar a Kaduna?
Eh, ƙwarai da gaske, yanzu haka ma ina Kaduna, kuma ina sakatariyar ɗan jarida ta ƙasa reshen jihar Kaduna.
To alhamdulillah. Na san idan muka ce kai mana waiwaye da Bahaushe ya ce adon tafiya. Irin wannan taron an sha gudanar da shi musamman a garin Kaduna. Yanzu dai ƙarƙashin gwamnan jihar Gombe ne, ina jin ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa suke gudanar da shirye-shiryen tarukansu a matsayin shi na shugabansu. To za ka ce a matsayinka na ɗan jarida mai hangen nesa, shin ya kake ganin tarukan da aka yi baya? Za mu iya cewa suna taimakawa wajen fito da wasu abubuwa wanda suke ɓoye, kuma suna taimakawa wajen daƙile ayyukan nan na ta'addanci da 'yan bindiga ke yi kullum, kuma yayin da shi talaka kuma da ke zaune a ƙauye yana cikin ɗarɗar? Yawancinsu ma an yi sulhu da su, dole sai sun biya wasu kuɗi kamar haraji aka kakaba musu, kuma suna ƙarƙashin, za a ce suna ƙarƙashin gwamnatoci guda biyu, da gwamnatin 'yan ta'adda da kuma gwamnatin jiha. Ya ka dubi irin waɗannan abubuwa da suka faru a baya kafin mu zo ga taron gobe?
To wato idan za mu dubi taron gwamnonin har yankin arewaci 19 da ke tafiya a ƙasar nan, abu ne wanda za mu ce akwai buƙatar gyara akan yadda suke tafi da al'amuransu. Musamman idan muka yi duba da takwarorinsu na kudancin ƙasar nan, duba ga taron wannan shekarar ko wannan karan ya zo daidai da lokacin da gwamnonin shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan suka gudanar da taron su, wanda mun ga irin ajandoji da suka fitar kamar kimanin shida a batun samar da kuɗaɗe na tsaro na yankunan su, da batun rarraba bayanan sirri ta hanyar zamani na wannan ɓangare nasu. An ka dubi kuma batun matsa da suka yi na samar da 'yan sandan jihohi da masu tsaron daji, 'yan sandan da za su yi gadin dazuzzukan su, da batun shiga da fici mara na haƙan ma'adanai da wasu ke shigowa suna yi, da dai sauran makamantansu. To amma in muka dubi na baya, taron gwamnonin arewa akan karkare ne da bayanai irin na siyasa na yabo, musamman ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, duba ga yadda yake da ƙarfi al'amarin da ya shafi siyasar ƙasar nan, da kuma irin zargin da ake na makudan kuɗaɗe da yake ba gwamnonin da suke biyayya a 100% ga manufofinsa. Kuma idan ka kalli daga tarukan da suka yi na baya zuwa yau, ka kalli irin haɓaka na ƙarin matsaloli irin na tsaro da ƙarin matsaloli irin na matsi na tattalin arziki da wannan shiya ta arewa take fama da shi, to za ka ga babu wani abin a zo a gani da za a yaba. Kuma wani abu shine, in ka kalli takwarorinsu na shiyoyi daban da na shiyoyin kudancin ƙasar nan, za ka ga sukan zo da manufa ce wadda takan tafi da ra'ayoyi na bai ɗaya, wanda mu kuma za ka ga a ra'ayin gwamnan Neja kila zai bambanta da ra'ayin gwamnan Jigawa, na Jigawa ya bambanta da na Kano, na Kano ya bambanta da na Katsina. Haka za a zo a tashi taron. In ma an fitar da taron bayan da sanarwar bayan taro, to iyakacin ta a wannan takardar da aka raba ma manema labarai ba za ka ga ta yi aiki a ƙasa ba, saboda musamman mu a nan shiyar arewa, abin da gwamnoninmu suka fi mai da hankali shine makomar siyasar su 2027, ba wai makomar halin da al'umma suke ciki a wannan shiya ta arewacin ƙasar nan, musamman a wannan shiya wadda ta fi kowace shiya yawan jihohi, inda muke da jihohi 19, ga matsalolin da muke ciki.
ba tare da wani abu. To abin jira a gani shine taron goben akwai wasu darussa da za su koya bisa ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, duk da shike za mu iya kallon halin da ake ciki tun daga sace 'yan mata a makarantar 'yan matan nan ta jihar Kebbi da sace ɗaliban nan da aka yi a jihar Niger, wanda aka ga yadda abin ya koma kamar wata al'amari na siyasa na cacan baki tsakanin su mahukunta akan wannan al'amari.
To, ga dukkan alamu daga bayananka, me ka fahimta dangane da irin wannan rashin haɗin kai kenan za a ce yake faruwa tsakanin gwamnoni? Za ku taru a teburi guda a haɗa gemu da gemu a yanke a zartar da a jawabin baya taro har a raba kafofin yaɗa labarai. Shin gashi dai gobe kuna da dama ko a matsayin ku na 'yan jaridu, kila za ka yi sha'awan ka jefa ma ɗaya daga cikinsu ko shugaban su, shin menene ya yi dalilin kake ganin ya yi dalilin gazawar su gwamnoni ko kuma abubuwan da suka yanke a baya a yanzu ba za a yi cewa ko da an samu nasara ma bai wuce na kuzo, bai kai na kuzo ku gani ba?
Wato idan ka kalli gwamnonin shiyar arewacin ƙasar nan a halin yanzu sun koma abin da gwamnonin kudancin ƙasar nan a baya suke kallon gwamnonin wancan zamanin, inda gwamno a baya dukkan abin da za a Najeriya ana saurara ne daga mai arewa za ta ce menene matsayinta. A yau kuma gwamnoninmu sun zama 'yan amshin shata, abin da suke tsoro shine abin da zai bata ma takwarorinsu na kudancin ƙasar nan a rai, ba sa buƙatar wannan. Misali abin da nake nufi a nan, idan ka kalli halin da duniya take ciki yanzu, ana yaƙi da bindiga ta 'yan ta'adda da makamantansu, sannan akwai yaƙi na kafafen yaɗa labarai da ake. To idan ka kalli halin da shiyar arewa take ciki a daidai wannan lokaci, su kansu gwamnonin arewan ba sa mai da hankali akan kafafen yaɗa labaran da suke na yankunan su, waɗanda suke musamman ma waɗanda ke magana da yarukan al'ummar su waɗanda suke a mazauna karkara in ba lokacin yaƙin neman zaɓe ba. Yanzu karkai mamaki har a yi zaɓen gobe a yi a gama, babu ta inda za ka ji wani yana ƙoƙarin ya yi magana da yaren da mutumin karkara zai san an yi wannan taron. Za ka ga kamar yana taro ne yana isar da sako ga mutumin da ke Legas ko Port Harcourt ko Enugu, mutanen shi da ke Jigawa ko suke a wani yanki a Katsina ko Sokoto, dan an sa murya shi ma ba gane me za su faɗa suke ba. Saboda haka akwai ƙalubale da yawa a musamman a shiyar mu ta arewa, kuma wannan yana da nasaba da rashin wayewa da mu kanmu al'ummar arewan mutanen mu suke da shi ta wurin zaɓen mutanen da ba su san al'adunsu ba, ba su san halin zamantakewarsu ba, ake ɗora su su jagoranci mutane. Saboda haka suke zuwa ma mutane da wasu tunani wanda ya saba ma al'adu da tarbiyya ta mutumin arewa, kamar yadda shugabannin baya suka jagoranci ƙasar aka samu haɗin kai da fahimtar juna duk da bambance da bambance da arewa take da shi na addini da kabilanci, amma aka zauna lafiya. So amma a wannan lokacin yawancin 'yan siyasar nan suna iya amfani da kowace dama ce domin burinsu na siyasa ya cika, su ci zaɓe, kawai abin da suke so kenan. Shi yasa ake zargin ko wannan sace-sacen da ake da kashe-kashen nan yana da hannu da al'amuran da suke da shi a siyasa, domin wata dama ce wadda su masu so su shiga mulkin suke ganin za su iya kada waɗanda ke kan mulkin. Dama ce waɗanda idan an sace ɗalibai, waɗanda za su je su karɓo a gwamnati suke ganin sun yi abin da za a tafa musu a ce sun yi ƙoƙari, an sace ɗalibai ko an sace mutanensu sun karɓo su, a lokacin da takwarorinmu na kudancin ƙasar nan suke batun gina tituna, gina tattalin arziki, bunƙasa ilimin yankunan su. Za ka ga mu yankin mu na arewa kullum ma makarantun ake, al'amuran kasuwancin mu ya taɓarɓare, babu wanda ya damu da wannan. Kawai abin da suke kallo a sace ɗalibai, gwamnatin tarayya ta kawo kuɗi su raba da suna za a je a karɓo ɗaliban, sannan kuma wa'anda su suka karɓo suna ganin sun yi ƙoƙari, wa'anda ke adawa suna ganin faɗuwar gwamnatin ta zo saboda ta gaza.
Kana ganin gwamnonin nan za a iya cewa tumasanci ne, sakarci ne, rashin son kishin ƙasa ne, rashin son mahimmancin kishin kai ne yake sa su suke, domin wannan batu da ka ɗauko na kafofin yaɗa labarai da suka fi amfani da shi, suke ƙin amfani da shi a arewacin ƙasar nan, za ka cewa duk wani gwamna yana ƙoƙari, yana hankoro ya je ya biya miliyoyin nerori A gidajen talabijin na kudancin ƙasar nan, bayan a yankinsa, a jihansa akwai kafofin yaɗa labarai da ya kamata ya taimaka musu su bunƙasa, su ma su ɗaukaka, su kai wancan matsayin na takwarorinsu na kudu. Kana ganin cewa wai rashin sani ne, ko tumasanci ne, ko wancan tsoro ne da kake bayani suke? To in kuma tsoro, tsoron me? Saboda ba su da gaskiya ne? Saboda magudi ne suka sa a cikin zuciyarsu, suna tsoron kar a musu tonon silili, ko suna da kashi a tsuliyarsu ne, ba sa so a tono su a gano abin da suke yi? Me yasa suka zamanto tamkar waɗanda ba su da alƙibla, ba su da masaniyar abin da ya fi damun al'ummarsu a wannan lokacin?
Wato duka abubuwa biyu sun haɗu. Akwai tumasanci ta ɓangaren rashin sanin abin da ya dace su yi ma al'ummarsu. Akwai tsoro ta ɓangaren a jaridun kuɗin nan, musamman da kafafen yada labarai, duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗen da suke ba su, idan suka ga nakasin su za su tona ba tare da jin tsoro ko fargabar wani abu ba. Sannan mu a shiyar arewa, yawancin gwamnonin nan sun ci galaba akan kafafen yada labarai ne saboda al'amuran suka shafi addini da al'adunmu. A duk lokacin da wata kafar yada labarai za ta ɗauko wani labari mai mahimmanci, komai mahimmancin shi, idan zai tafi abin da shi gwamnan zai ga kamar bai mai daɗi ba, kana iya ganin wani malami a masallaci ya miƙe yana nuna cewa addini ya hana bincike, bai kamata ba, wanda su kuma a kudancin ƙasar nan kafafen yaɗa labaran su, duk da waɗannan kuɗaɗen da gwamnonin arewa ke ba su, bai hana in sun ga irin waɗannan labaran su buga. Kar ka manta, a jihar arewa nan ne fa za a saci mutum a ƙauye, amma kuma za a ga jaridar kudu ta ɗauki labarin ta buga, ta arewan ta ki buga, saboda dalilin in ka buga ƙarshen ta malamin garin ku zai ga me yasa za ka yaɗa abin da ba alheri ba. Abin da aka fi so kawai ka ɗauka shine abin da zai zama na yabo ne, alhali kuma abin da za a biya waccan kafar ta kudu aikinta na wata ɗaya, in ka tattara gidajen rediyon jihar gwamnan gaba ɗaya a shekara, ba su samun rabin abin da wancan gidan ke samu a wata ɗaya. Su waɗannan abubuwa ne waɗanda dole sai an zauna an sake zama daga su kansu masu kafafen yada labaran na arewa da su kansu ma'aikatan, domin neman makai mafita da neman 'yancin mutanenmu da suke wannan shiya ta arewa, da kuma janyo hankalin su kansu gwamnonin su san cewar ba wai rashin sanin iya aikin ba ne yasa dole sai an tashi an miƙe tsaye domin a yaƙi wannan abin da ake. Domin in ba haka ba aka ci gaba da zaɓen irin waɗannan mutanen a matsayin gwamnoni, musamman a wannan shiyar ta arewa, to ina tabbatar maka wata rana za a waye gari wannan shiyar ta arewa sai dai abin da kawai Allah ya yi.
Daga ƙarshe, Malam Haruna Ibrahim, ban san wace shawara dai za ka yi da za a ce ka ba gwamnonin nan domin su fi mayar da hankali a kai a wannan taro nasu na gobe, duk da yake kuwa sun ce za su fi mayar da hankali a kan sha'anin tsaro da kuma harkokin tattalin arziki da zai bunƙasa wannan yanki. Da za a nemi shawaranka, ka ba su shawara ta yadda za a fidda a'e ga rogo, ta yadda za a samu a ƙarshe a ce gwanda da aka yi, ta yadda za a ce yadda dai da ƙarshe dai za a ce mu gani a ƙasa kuma a gani a ƙasa ɗin.
To shawarar da zan iya ba su shine su yi adalci, su yi gaskiya, kuma su yi karatun baya kamar yadda su waɗanda suka samo 'yancin ƙasar suka gina ta a tafarki na adalci da gaskiya. Domin arewan nan mun sani tarihi ya nuna marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto ya haɗe ta tun daga Sokoto har Benue a wancan zamanin, tana tafiya da murya ɗaya har zuwa jamhuriya ta biyu. To me yasa a yanzu waɗannan abubuwan suka taɓarɓare? So dole sai sun haɗu sun gaya ma kansu gaskiya, sun cire batun ƙabilanci, batun bambancin addini da sauransu, su san mahimmancin bamu da wata ƙasa da ta wuce wannan shiya ta arewa. Idan ba su dawo sun gaya ma kansu gaskiya kuma sun aiki da gaskiyar ba, batun cin hanci da rashawa da satar kuɗin al'umma nan su rage, su dawo da tsari wanda zai haɗa kan al'umma, wanda zai samar da ci gaba. Batun maganar tsaron arewa ba wata matsala ba ce illa kin gaskiya. Masu laifin nan ma abin ba a san ma a faɗi wane ya yi laifi. So in ba an cire wannan ba, duk wanda ke da laifin nan ko waye ko daga ina ya fito, a kira manyan shi a gaya musu mutanen ku da suke kaza da kaza su bari, ba za mu lamunci wannan abun ba. Su kuma su yadda mu na gari ne, ku ba za ku ɓata mana suna ba, abin da muke so a daina wannan abin shikenan. In ba haka ba kuma gaba ɗaya a haɗu daga kowane ɓangare, musulmi da kirista, bahaushe da fulatani, a yaƙi bara gurbin da ke cikin al'umma. Sannan kuma sarakunan gargajiya tun daga kan mai anguwa zuwa dakaci, hakimi da manyan sarakuna, su gwamnonin arewa duk da ba a sa su cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ba, constitution, to ya kamata su fitar da wani tsari Wanda zai nuna suna da mahimmanci a cikin al'umma, domin babu wanda ya kai a mai anguwa sanin iyakar shi, dagaci sanin iyakar garin shi, haka hakimi. So idan ba a wannan aka yi ba, za mu ci gaba da zama cikin wannan halin da muke ciki.
To kafin in sallama da kai Malam Haruna Ibrahim, ka ɗan taɓa wasu batutuwa wanda suke so samun rai. Na farko ka yi batun duk abin a shawararka a riƙa fito da gaskiya komin ɗacinta, kuma a riƙa fito da masu laifi duk komin girmansu a cikin al'umma, a hukunta su don ya zamanto izina ga sauran al'umma su guji wannan al'amari komin muninsa kuma komin rashin muninsa. Shin idan ka tuna kwanan nan wasu abubuwa guda biyu sun faru. Na farko a jihar Niger inda aka sace 'yan matan nan da muke magana a kansu. Wani lokaci kafin a gudanar da wannan ko 'yan ta'adda su shigo su tafi da 'yan matan nan, gwamna ya samu rahoto cewa akwai wani abu na rashin tsaro da zai faru a wannan jiha. Ya kira taron gaugawa, aka yanke shawara aka kai jami'an tsaro wannan makaranta da aka zo aka sace waɗannan yara. Amma abin mamaki shine minti 30 zuwa minti 45 kafin su 'yan ta'adda su shigo su tafi da yaran nan, jami'an tsaro da aka tura su 'yan makarantar nan sai suka janye. A ma'ana kenan kaga akwai abin da ya faru. Ko dai waye ba su izinin su bar makarantar, me yasa suka bar makarantar, da wani dalili suka bar makarantar, kaga wannan Allah ne kadai za mu iya cewa shi ya sani, sai su kuma da suka aikata abin. Amma mu muna hasashen cewa akwai walaki wai goro cikin miya. In babu lauje cikin naɗi, me zai sanya a janye waɗannan jami'an tsaro ko su janye daga kansu a ƙarƙashin wani saje da aka ba shi ikon shugabantar waɗannan rukunin jami'an tsaro da aka tura ɗin nan? Kuma kwanan nan muka ji cewa wata mota ta kaya, ba ta kaya ba, ta haya da ake haya da ta, amma ta ɗauko albarusai masu yawa, albarusan ya cika ya batse daga tsakanin Zaria zuwa Funtuwa. Aka ga cewa motar nan tana amai ko tana kashin albarusai suna zuba a ƙasa kamar ruwan sama. Kuma wannan mota ta biyo akwai shinge-shinge na tsaro ba iyaka kafin ta to inda wannan abin ya faru. Rashin bincike da hukunta waɗanda suke da hannu a irin waɗannan laifuka su ya sanya wankin hula ya kai mu dare tun lokacin da 'yan bindiga suka fada karamar hukumar Yusufari a jihar Yobe shekaru 20 da ɗoriya da suka wuce. Aka fara kisan gilla ga masu riƙe da masu sanye da kayan sarki, 'yan sanda kenan. Har yau gashi shekaru 20 da wani abu, abu kaman wasa, wankin hula ya kai mu dare. Shin ya kake duban irin waɗannan al'amura na masu aikata laifi da ba a hukunta su kamar yadda ka tabbatar mana, domin kila in mun kai kira ga waɗanda abin ya shafa, kila in suka ji, kila Allah ya taɓa zuciyarsu su ɗauki matakai na bincike domin a gano waɗanda suke da laifi kuma a hukunta su yadda ya kamata?
To idan muka ɗauki janye ɗalibai musamman na wancan makaranta wadda ake shi kanshi gwamnan Kebbi na yana maganar a bincika me dalilin janye waɗancan jami'an tsaro a wanda cire su ne ya janyo aka ɗauke waɗannan mutane a waɗannan ɗalibai, duk da shi yanzu an sako su. So wannan abu ne wanda da daɗe ana bincike, har wasu ke kallon kamar matsalar tsaron nan ta ƙasar nan tana zama kamar wani wasan kwaikwayo ne aka mai da musamman mu mu ta arewa ake yi da shi, wanda za ka ga ga jami'an tsaro na gadin guri, bayan sanin barinsa da 'yan dakika an kawo an aikata wani laifi ko an kwashe mutane. So kaga wannan kenan shine dan samu nake cewa batu ne da ya kamata a faɗa ma juna gaskiya. Sannan ka kalli lokacin da shi aka tura Matawalle ya je ya karɓo waɗannan 'yan mata, bayan gwamnatin tarayya ta fito tana batun cewar ita ta karɓo ba tare da biya ko sisin kwabo ba, sai ga bidiyo su ma 'yan bindiga sun saki suna cewa wannan ba ƙarfin gwamnati ba ne, sulhu aka yi saboda wata matsaya da aka cimma yasa za a sake ku ku koma gidajen ku. So kaga abin ya zama kamar ƙasar Najeriya wasu bangarori ne ba mu da shugabanci guda ɗaya. Su kansu 'yan ta'addan nan kamar suna nema su zama gwamnati ne mai zaman kanta a ƙasar nan, ƙarƙashin kuma gwamnatin da a dokar ƙasa ta tanadar. Kaga wannan ya zama akwai sakaci. Sannan idan muka ɗauki ta jihar Niger, mun ji yanzu musu ya kace mai tsakanin gwamnatin jihar Niger da hukumar makaranta akan adadin ma yawan ɗaliban da aka kwashe. An ba za ka manta ba, lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya zauna da manyan hafsoshin tsaro, an ji babban hafsan tsaro na ƙasa Yana batun cewar sun yi nasarar kwato ɗalibai guda 50 cikin waɗanda aka ɗauke a makarantar jihar Niger. Su kuma hukumar makaranta da ƙungiyar Kiristoci ta yankin suke cewa a'a, waɗannan ba ceto su aka ba, waɗanda suka gudu ne a lokacin da aka zo suka yi mafaka a wasu gurare na gidajen makwabta. So kaga ana tafiya ne ma kamar ana wata propaganda wadda tun kan ta je ko ina waɗanda abin ya shafa suke a warware kansu. Sannan kuma a jihar Niger nan mun ga har yanzu ana takaddama cewa ita gwamnati bata ma yarda da adadin waɗanda aka ce an kwashe ba. Su kuma hukumar makaranta da ita ƙungiyar Kiristoci ta yankin tana cewa a'a, ga yadda abu yake. So kaga duk wannan abin shine abin da yasa muke kira ga su gwamnonin nan sa ƙoƙarin haɗa kan al'umma, ya zama an samu yadda ba tare da nuna wariya ko bambanci na addini ko na kabila ba. Kai a matsayin ka na mai mulki, ya zama kana mulkin bisa adalci. Shi wanda kake wa mulkin, a koda wani addini yake kuma kowace kabila yake, ya yarda kai shugabancin shi ne, kuma baya tunanin zaka cutar da shi ko ka nuna mai wata bambancin da zai kyamaci tsarin shugabancin ka ya ga baka mai adalci ba.
To, Malam Haruna Ibrahim Nasarawa, muna godiya da wannan gagarumar gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri a yau, muna godiya.
Na gode.
To, madalla. Malam, kaji bayani dalla-dalla ba jibge daga wannan ɗan jarida da ke zaune a Kaduna, kuma kaji yadda muka yi ya yi mana bayani na abubuwan da suke faruwa a da, har ya yi waiwaye abin da ake ce ma adon tafiya. Yanzu kana ganin me za ka iya faɗi daga cikin abin nan kafin mu je?
To, gaskiya ya yi sharhi mai tsawo, ya yi sharhi mai tsawo, amma ni duk da haka har yanzu ina mai ba na so shugabanni su taru, musamman saboda koken jama'a, su ɗauki matsayi su taru, sannan kuma in tara musu ƙasa in yi tunanin na fi son kyautata musu zato. Bari mu ga me zai faru. Duk da na faɗi haka, duk da ina kyautata musu zato, ta wani ɓarayin kuma ina fargaban taron nan.
To, fargama kaman ya?
Yawwa, kada su je su yi irin abin da alƙalan Najeriya suka yi, mu fara jin waƙan "On Your Mandate We Stand". Ni kawai abin da yake bani tsoro kenan. In dai to irin wannan abin da muka ga sun tsara, in shi za su je su tattauna. Ka fahimta ko? Kuma Allah ya sa sun gayyaci wasu manya-manyan 'yan boko da specialist a wasu ɓangarori, da na security ɗin, da na economic development ɗin, da sauran ɓangarori, ashe suna cikin taron nan. A yi taron nan da su. Sannan a fito da kyakkyawan karɓaɓɓen decisive resolution mai ma'ana, a ce to ga manufanmu, kuma insha Allah sai za mu aiwatar. Wato Arewa fa da ita ce ƙasar nan.
Eh, ka ji abin da Malam Haruna ya faɗa.
Wallahi.
Ya ce da mutanen kudu gwamnonin suna jira su ji menene gwamnonin arewa za su yi. Sai su kuma su ɗauka.
To, amma
mu yanzu ba haka ake ba. Su yanzu in an da ake sa wasu ke cewa sun fara magana cewa me za a yi taron sha shayi ne. Shi ma Malam Haruna, ka ji abin da ya fice.
To, ka san me yasa? Kwarai kuwa.
Shi ya ce taron ma na baya din wani matakai aka ɗauka, da aka ɗauki matakan, shin ya haifa mu ƙasar nan da mai ido?
Still bari dai mu ba da mu musu kyakkyawan zato. Kaga duk irin yawan shekaru, na fahimta.
A ina magana na baya kenan, ba wai taron gobe ba.
Duk irin shekarun da muka yi arewa tana mulkan ƙasar nan. Na taɓa magana na a wani guri, sai wani ya ce ai kar yi wannan magana saboda an mu arewa, saboda tarbiyyar da aka yi mana, muna da adalci. Na ce na gode, muna in shugabannin suka samu daman shugabancin ƙasar nan ana adalci. Na yadda. Ai ba ce adalci ba kyau ba, ba kyau ba. Amma idan za a yi adalci, kai kuma sai ka dubi hakkokin al'ummanka da ke kanka. Yanzu ka duba duk yawan shekarun nan da arewa ta yi tana mulkin ƙasar nan. Eh? Chocolate in zaka ci, daga kudu aka yi shi. Cingam in zaka yi na auren 'ya'yanka ko na suna, wallahi sai dai ka saya a kudu.
To ai kudu ai kamfanonin kamfanonin naka, kamfanonin duk sun mutu saboda me?
Siga ɗin nan in zaka sha.
Saboda an kashe wutar lantarki.
Ai ina ƙoƙarin kaiwa wani guri ne ai. Ka fahimta ko? Me ya kawo haka? Saboda su wayancan da gwamnonin da mulki da aka yi namu ne suke yi, da mulkin da aka yi wa da nasu ne a sama, kullum su suna inganta masana'antun su, suna ilmanta ƴaƴayensu. Yanzu a yanzu haka arewa, zan ma rantsuwa, wallahi zaka samu yaro ɗan secondary school SS3 shine na gama secondary school ko, wallahi akwai yaron da har yau ba zai rubuta ma wasiƙa ba. Amma ina gaya maka a ƙasar Yarabawa kuwa, sai yaron da kwata-kwata dama shi bai niyan karatun ba, ya so ne je koyi makanikanci ko wani aikin hannu. Amma in dai yaro zai je makarantu irin nasu, to za ka same su zai samu ingantaccen ilimi. Sun mamaye ilimi, sun mamaye industries. To kaga yanzu wannan dama da ya samu.
Wannan karan su zana ce to mu ma wannan manufan ai yana cikin regional progress da suke so su tattauna. Akwai maganar economic development, su yi tunanin Tattalin arziki, ta ina za mu inganta tattalin arzikin arewa.
tattalin arziki.
Shi yasa nake so ni in
Kaga manufar taron yana da kyau.
Yana da kyau. Security ne da regional development. Ka fahimta ko? Under regional development ɗin nan akwai magana su social cohesion, economic development da long term plan na sustainable growth.
Batu ne na tattalin arziki da tsare-tsaren da aka yi na ci gaba da waɗanda za a aiki da su da kuma hanyoyin da za a bi a tafiyar da su domin samun
Allah na roƙe ka, mun roƙe ka, Allah wannan karan ka taɓa mana zukatansu. Allah sa su zanna su yi manufan taron nan yadda muka gan shi, Allah sa shi za su tattauna. Ubangiji Allah hana bakin su magana "on your mandate we stand" ɗin nan. Yawwa, saboda kamar yadda shi ba malam ya faɗa, ka fahimta ko? So da yawa sai a irin wannan taron sai gaji sun je sun mai da taron taron siyasa. Su kuma wani sai su dinga mana dariya.
To amma ka ji Malam Haruna ya faɗa cewa yanzu su kansu malamai sun shigo cikin al'amarin. Da ka ce za ka yi magana, sai wani malami ya je ya ce maka ai bai kamata a yi mashi shugabanni haka ba, bai kamata a yi haka ba, bai kamata a ce wa shugaba haka ba, shugaba ba a mishi bugun baki, ana ma shugaba fatan alhairi ne. To haka ne. To amma ina kyautata cewa yadda muke musu kyakkyawan zato, haka kuma za mu ta zaton cewa za su haifar ma yankin arewa ɗin ɗa mai ido.
Gaskiya ne.
To amma yayin da haka kuma muna waiwaye, muka yi waiwaye a tafiya, sai muka cewa shin taron baɗin ya tsina na arewa wani abu a matsayin tattalin arziki? Ka faɗi maganar cewa hata sweet in zaka sha sai dai na wani wuri zaka saye shi. Kuma ka faɗi dalilan cewa an da gangar aka zo aka kashe muku masana'antu, masakun kuma na Kaduna ya zamanto wajen shawagin da tsalle na tsuntsaye da baƙaƙen awakai da baƙaƙen kadangaru.
na tsuntsaye Kaji.
To kaga irin wannan abun wanda kuma akwai mutanenmu a wannan lokaci, a wannan gwamnatin da aka fara wannan tsiya, hatta wutan ma da ake samu daga arewa, daga Kainji ne da Shiroro da sauran wurare, sai ya je wani wuri sannan za a raba shi ko ina a ƙasar nan. Kuma a nan ƙasan yanzu za ka je ka ga cewa duk wasu masana'antu na arewa ba za su iya tafiyar da masana'antu ba. Saboda me? Saboda abin da ake mace energy. Energy ne shine ƙarfin wuta wanda yake wutar lantarki. Wutar lantarkin za a ga cewa wasu na'urori da za su bunƙa musu makarantar lantarki, idan an samu misali, idan an samu na'urori masu ƙarfi kaza a wuri kaza, sai ga mu a nan arewa ba su da yawa kuma ma ba su wadatar ba. Don haka haka kenan.
Ai kake ma zamanin wani shugaban ƙasa aka yanyanke daga kuɗin kowace jiha na Najeriya ga baki ɗaya, aka je aka raya ƙarfin wutar lantarki na yanki guda ɗaya.
Eh to.
Kullum fa wayo ake mana. Kuma ana Ina so gaskiya.
so ba mu da wayan ne. A tumasanci dai kawai da sakarci.
Duk da shi malam, ina gaya maka yanzu ni ko shi ai wani in zai rashin wayo a baka hakkin mutane ka zubce musu abin da aka baka aiki, to zaka kuma kai amfani kai wa mutanen nan wani abu ko dan ma kada su gane abin da kai.
Haka.
Ka fahimta ko? Kuma a ina so in faɗi ma mutane so da yawa mu saboda tarbiyyar musulunci da addinin nan da muke bi, so da yawa wasu lokaci akan yi amfani da musulunci a cutar da mu. Ni fa gaskiya in ra'ayina ne ko, kar a bar malami ya sa bakinsa a al'amarin mulki da gwamnati. Gaskiya, maganan gaskiya. Yanzu tsaya ka ji, ina zuwa, ai ina da hujja na wannan. Ka fahimta ko? Malamanmu na da sai dai 'yan siyasa su je su same su su ba su shawarwari, amma malami na yanzu shine zai fi ba ɗan siyasa har cikin gidansa. Me haɗa ka da ɗan siyasa?
Amma abin da nake so in duba, kaga akwai wasu waɗanda za su iya ce maka, to su sauran wanda ake zaune da su a ƙasar nan, ai akwai shugabanni, akwai malaman su, har tsayawa suke, har gwamna suke ci, za ka ji ana kiran su ma da sunan su na wannan addinin su a wannan abin nan. Kai musulmi da ka kawo sai a maka ca, kuma kila mu ne ma za mu fara mishi raddi. Malami ya ce fito, misali mu ce wani ustaz zai fito yana neman gwamna, mu ɗin nan mu ne za mu fara Amma amma akwai wani wanda ke shi kuma ya fito rabaran ne, fasto ne, zai je ya tsaya takarar gwamna kuma ya ci gwamna, ba ka ji ba wanda A'a, abin da nake nufi, me yasa su ba sa nasu raddi na baƙaƙen baganganu a cikin kafofin yaɗa labarai, amma mu namu malamin in ya fito ya ce yana neman wani mukami, mu ne kan gaba na yin masa tatas?
Muna son wannan. Muna son Mu ma muna son haka inda za mu samu. Na'am. To, gaskiya Maganan gaskiya ko, ba zan iya tuna wani lokaci ne wani malami ya fito yana neman wani kujerar siyasa kai mishi tatas ba.
Me dalili?
Ba zan iya tuna ba. Dan ka gane ko, Ga Pantami, ai babban malami ne, ba ma a Najeriya ba, duk duniya ma an san Dr.
Amma yanzu kana ganin tsakanin kafofin yada labarai, in ka je ka kafofin labarai a matsayin cewa kawai kila da ya nuna sha'awa yana son gwamna a jihar Gombe, ka ga abin da ake faɗi.
To gaskiya ba mishi adalci ba. Ni fa abin da ban
To ai shi yasa nake cewa su Ba ban fahimce ka ba ne.
Kila baka fahimci. Oh, to.
Abin da nake nufi, idan ka ce malamai bai kamata suna tsama kansu a cikin siyasa ba. Na ji wasu malamai ma suna cewa siyasa kazanta ce. Me ake da siyasa banda cutarwa da zalunci da sauransu? Ai kazanta ce, bai kamata ya shiga. Mu kuma muna ganin cewa a kai malamin nan da kake da ilimi na addininka, kamar yadda faston can da rabaran ɗin can ya fito ya tsaya a gwamna, kai me zai hana ka fito ka tsaya a takarar gwamna a mara maka baya, ka je ka gyara wannan, ka tsaftace shi wannan mulkin?
Wannan tsarin.
Na wannan tsarin, ka ba da gudunmuwarka.
In za mu samu wannan.
To idan ka samu wannan, ai mu saboda bambancin da ke tsakaninmu, ka san mu an riga an gane ma hakan mu a rarrabe ki, ba mu da haɗin kai. Yanzu da wani mai bin wani aƙida ya fito yana neman gwamna, ɗaya aƙidar ba wai zai dubi wani cewa ga nashi ya fito ba, shi ba ruwan shi da shi. In ka ji irin kalaman da zai kai, ka tsaya ka ji. Kwanan nan wani shehin malami ya rasu, Allah ya masa rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma in ka ji irin kalaman da wasu ke a kafofin yaɗa labarai a kansa, kai ka ce wannan ko yaron ko malamin ko kuma wane ne yana da addini ma kuwa?
Gaskiya ne.
Ka gane ko? To saboda haka kaga mu a arewa kullum na faɗin wannan, mu dai in an ce sakarci da shashanci da zagin namu da yin namun kazafi da babu daɗi, mu mun kware a wannan.
Eh, gaskiya ne. Kuma shi yasa muke ganin ta a ƙasa. A taƙaice dai, wato ni abin da nake faɗi a nan shine, in malami yana da abin da ake buƙata, ana kyautata mishi zaton, ka san yanzu dai mulki da bai yiwuwa sai dai ilimi irin ta zamani. Saboda yanzu mulki na duniya mulki ne na zamani. Kuma mulkin zamani yana tafiya ne da ilimi irin na zamani. To idan kai babban shehi ne, malami ne na addini sosai, kuma kana da wannan ilimi na ci gaba da ake samun ma ƙasa ci gaba, da na tattalin arziki, da na tattalin security, ka cancanci ka nemi kuɗi. Ai kai ma ɗan ƙasa ne. A wayanda da suka mulke ma, wasu ma kwata-kwata ba su da manyan takardu, amma suna da confidence, suna da mutunci, sannan kuma suna da sanin ya kamata. Ai haka suka yi mulkin ko? To amma abin da muke faɗi shine mutane su taru su ce a'a, mu ga aƙidar mu, dukan mu mu taru mu je guri kaza. A irin haka ake zuwa a tarwatsa mu, kuma irin haka ake samu mu je mu yi zaɓen da ba shi ya kamata mu zaɓa mu yi shi ba. Su tsaya a masallatan su tarbiyyantar da mutane bisa kan addini. Su kuma shugabanni na musulun na siyasa, su kuma idan akwai wani shawara da suke nema da ya shafi tarbiyyar mu, sai su samu malaman mu a zaure. Wannan ma zai fi ƙara wa malaman kima. Ka fahimta ko? Yawwa, muna ji da su, muna karrama su. Kowane irin kowane aƙida kake, in dai kai malami ne, ka cancanci a girmama ka, ka cancanci a baka darajanka. Amma kuma kai ma ka kama kanka, ka kama natsuwanka. Su su zo su same ka, ba kai ka kai kanka ba. Ka fahimta ko? Kuma babu yadda Allah zai baka ilimi irin namu na Kur'ani, Allah kuma a ce wai baka da hikimomi da basira, da ɗan siyasa ba zai zo ya nemi gudunmawa da shawarwari ga gare ka ba. Kur'ani ya wuce wasa. In har Allah ya baka wannan, to ya baka wancan ba. Ka fahimta ko? Yawa, amma kai katakas cikin abin nan, abin da ba shi ba da shi ne duka a ce ka ce duka a je a yi. Mutane da yawa sun nuna wannan koke-koke a kansu. Ubangiji Allah ya ba su ikon wannan tattaunawan da kyau.
To alhamdulillah. To yanzu ke mun gama tattaunawa, bari mu dan fada a gurguje a ƙarshen shirin. Ana cikin wannan taro na tabbatar da inganta harkokin tsaro a jihohin arewacin ƙasar nan, sai kuma gashi an je ƙaramar hukumar Bwari da ke cikin yankin Abuja, an yi awon gaba da wasu 'yan mata guda shida da kuma wani yaro ɗan shekara 16 daga ƙauyen Gidan Bijimi da ke yankin unguwar Kawu, wato Kawu da ke wannan karamar hukuma ta Bwari a nan cikin yankin Abuja. Ban sani halin da ake ciki ba yanzu, tunda mu ji wata takarda ko ta sanarwa daga jami'an tsaro ko gwamnatin yankin Abuja ko kuma wani ita karamar hukumar Bwari da sauransu ba. Amma
ko da yake ɗan ƙauye ne kaɗan, amma abin da ya kai nan gurin, ai kaga kusan duk Abuja ne.
Haka ne.
Yawwa. To sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya fito da yaran nan lahiya, Allah ya sa nan ma gwamnati ta yi rawan abin nan da ake Kyakkyawar rawa, ba tare da yaran nan sun galabaita ko tsoro ya shiga jikinsu ba.
kyakkyawar rawa.
Saboda akwai wani abu, In aka ɗauki irin wannan abin ya faru da yaro, ko da an karɓo shi da lafiyarsa, akwai wani psychological tremor da yake ɗan Yawwa, cikin wani hali kafin kuma a tattaro shi a dawo da shi ya zama normal, yana ɗaukan lokaci.
Zai shiga wani cikin hali. Saboda cikin fargaba.
Cikin fargaba. So ya daɗe wanda ya yi a hannun wayannan miyagun mutane, iya yawan wannan zulumin da zai shiga duk Kwarai kuwa, ƙwarai.
zulumin da zai kuma na iya shafar lafiyar jikinsa.
Wani yaron daga wannan karon kuma shi kenan ya zama wani irin abu kenan. Ubangiji Allah ya fito mana da su lafiya.
To, a ganin irin abin da ya faru din a nan yankin Abuja kuma, kana ganin wani irin mataki ya kamata shi ministan Abuja, tunda na ji ka ambace shi, wani mataki ya kamata su ƙara ɗauka domin tabbatar da tsaro, ba wai a ƙaramar hukumar Bwari ba, ba ƙananan hukumai shida na yankin Abuja duka ma dai a cikin yankin Abuja har da kewaye, kai har ma da jihohin makwabta, ba ka ganin ya kamata a ce an samu wani haɗin gwiwa tsakanin ministan Abuja da gwamnonin da ke makwabtaka da yankin Abuja, saboda su waɗannan masu aiwata wannan ayyuka na ta'addanci suna nan fa kusa da cikin yankin Abuja nan, ba wani abu suke, ba wani wuri suke nesa ba?
Kwarai, shi yasa yana da kyau a yi interstate collaboration a yi.
Haɗin kai tsakanin haɗin gwiwa tsakanin jihohi.
Boda ba. Yawwa, sannan kuma ai shawarar da za a bashi dama kamar ya hango hakan, ai ya ɗauki mataki tun da wuri. To kawai abin da za mu ba shawara shine ya ƙara inganta wannan matakin da ya ɗauka na farko. 2 days ago ya ba da cewa a yi sa security patrol da security surveillance na duka waɗannan
Wato jami'an tsaro da za su ka sa ido.
Yawwa, da za su ka sa ido. To a ƙarfafa su. Ka fahimta ko? A ƙara yawan su kuma a ƙara sa su point point ɗin da aka ajiye su.
Wuraren da aka ajiye su.
Aka ajiye su, yawa, a ƙara yawan guraren nan. Sannan kuma inda so samu ne a ce 12 hours a day a riƙa jin shawagin a riƙa jin shawagin motocin security.
Awoyi 12 ko ba 24 ba?
20.
Dare da rana ke.
24.
Yawa.
24 hours nake so.
Eh, 24.
Yawa, a riƙa jin da su riƙa a san cewa dai to akwai fa masu sa ido. Yawa, shine. Amma gaskiya ai matakin da ya ɗauka proactive ne, shine ake kira cewa proactive action.
Wato ayyuka ne wanda ke za a iya ganin su a zahiri.
Kwarai kuwa, insha Allah.
To Allah ya mana jagora.
Allah ya mana gyara.
To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin, zamu ce yau muna da gashi tuwon namu ya ruwa saboda rashin isasshen gari. Don haka, amma duk da haka dai an ce kaɗan mai amfani.
Gaskiya ne.
Don haka a nan za mu dakata da wannan shiri, sai aka ku je shafukanmu na sada zumunta domin ku bayyana naku ra'ayoyin akan abin da muka tattauna a wannan zaure a yau. Don haka bari in amfani da wannan dama domin in yi godiya ta musamman ga shi Ibrahim Sha'ibu Gadangayen wanda ya ba da gudunmawarsu. Muna godiya, Malam Ibrahim.
Masha Allah, Alhaji Abdullahi.
To shi ma Haruna Ibrahim Nasarawa da ke zaune a Kaduna ɗan jarida ne. Kun dai ji irin fashin bakin da ya yi a kan tarukan baya na gwamnonin jihohin Arewa da kuma taron da ake sa ran zai haifar ma ɗa mai ido a gobe idan Allah ya kai mu. Wato taron gwamnonin jihohin Arewa guda 19 da za a yi a garin Kaduna a gobe. Muna musu fatan alheri, muna musu kyakkyawan zato cewa daga ƙarshe za a ce gwanda da aka yi. A madadin dukan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri da kuma ita hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ke zuwa muku kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.